Zuwa yanzu mutane za su so su san waɗannan mutane da Malam Idris yake jingina kansa da su, har yake ce ‘'yan uwansa ne, yake ma tuhumar wasu Salafawa da sun ce gwamnatin Kano ta kama su. Mutane za su so su san shin waɗannan ɗin kafin wannan ƙaramar maja da aka yi a garin Bauchi, yaya ya ɗauke su shi Malam Idris ɗin, su kansu yaya suka ɗauke shi? Za mu fara da ji ta bakin Malam Baffa Hotoro yadda yake bayani akan Malam Idris cewa.
Mun ɗan iska ne marar hankali, marar tunani. Kada wanda ya kuskura ya ce min na yi tsanani. Kada wanda ya kuskura ya ce min na yi tsanani. Irin wannan kangararre, irin waɗannan lafuza ne suka dace da shi. Jahili, dabba, marar hankali da tunani. Ya kamata ka shekarunka su amfane ka idan baka da ilimi. Baka da mafaɗi. Baka da mafaɗi. Baka da mafaɗi, ba wanda ya isa ya gaya ma gaskiya, baka da na gaba, baka da sa'a, ba wanda ya isa ya nuna maka cewa abin da kake yi hauka ne, ba karatu ba ne, ba ilimi ba ne. Ba wanda ya isa ya gaya ma haka. Ba wanda ya isa ya gaya maka gaskiya, duk wanda ya ma magana zaka ci mutuncinsa. To mu barin gaya ma gaskiya, ni ko in gaya ma da'awar salafiya umuman, mu ba wanda ya fi ƙarfinmu sai Allah. Babu wanda muke tsoro faɗa akwai abin ban mamaki a cikinta. Yanzu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kai malami ne Idris Abdulaziz, in kai malami ne, sahabban manzon Allah fa, Allah ya ƙara musu yadda. Sahabban manzon Allah ai gaba ɗaya malamai ne ko? In dai wannan bakin jahili malami ne, to kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaga ai duk malami. Idris Abdulaziz, wannan ma dalili ne da zai ƙara ƙarfafar magana ta. A nemi ƙwararren likita ya duba hankalinka. A nemi ƙwararren likita ya ba da shaidar cewa ƙwaƙwalwarka lafiya ƙalau. Yanzun nan ka tabbatarwa da mutane. Malam Idris Abdulaziz, ka ce kai malami ne kuma kai ma shugaba ne. Malam Idris Abdulaziz, wallahi wannan magana taka tana daga cikin abubuwan da ya kamata a lura da su, a ƙarfafa abin da na ba da shawara a kansa na cewa a nemi likita ƙwararre na ƙwaƙwalwa ya duba hankalinka, ya duba tunaninka. Huɗubar Idris Abdulaziz ba huɗuba ba ce wacce Allah ya ce a ajiye kasuwanci a je a saurare ta. Dan Idris Abdulaziz ya hau mimbari yana huɗuba, za ka iya yin kasuwancinka, za ka iya siya ka siyarwa.
Shi ma Malam Idris ɗin za mu so mu ji shin ya ya ɗauki Malam Baffa Hotoro kafin wannan majar ta garin Bauchi.
Amma ga wani fajiri fasiki ya zo yana mana sharri, wai mu muke zugawa. Har yana kasa yan kawar din kashi biyu, akwai qadiyya wanda su ba su fita ba amma suna zugawa a fita, wai mu kenan. Ai khawarij kashi biyu ne, akwai wanda sun ɗauki makami, akwai wanda suna cikin gari su ba su fita ba amma suna zugawa, su ma yan khawarij, wai mu kenan. Za mu haɗu da kai gaban Allah, za mu haɗu, za ka yi bayani, Allah za ka yi bayani. Allah ya isa kuma, Allah ya isa, Allah ya isa. Amma wannan iska yana Kano yana ce wai mu muke zuga mutane, wai muna nan muna zuga mutane. Marar mutunci, dan baran da dan siyasa wanda bai san me yake mahaukaci, wanda ya gaji hauka daga wajen ubansa da tumasanci.
Wannan shine fa alaƙar da take tsakanin Malam Idris da su Malam Baffa Hotoro kafin a yi maja a garin Bauchi. Amma daga baya da aka yi majar, sai ya ɗauke su a matsayin ‘'yan uwansa, su ma suka ɗauke shi a matsayin ɗan uwansu. Ba maganar jifan juna da taɓin hankali, ba maganar jifan juna da khawarijanci, sai aka koma aka yi maja. Har ma Malam Idris ɗin yana tuhuman wasu Salafawa da cewa waɗannan Salafawa sun ci amana, kai sun ma aikata fasikanci.
Maganan fajirci da fasikanci ne kuma har yanzu ina kai. Duk wanda ya ba da ƴan uwansa ya ce a ɗaure su ko a kama su, wannan fajirci ne, fasikanci ne. Kuma alfusqu huwa al-khuruj an ta'a.
Manzo Allah ce kar kai abu kai. Manzo Allah yana ka ba da ɗan uwanka musulmi, ka ba da su, ka ce a musu komai.
Wannan abun ban dariya ne, abun ban mamaki. Jiya ka ce mahaukata ne, 'yan iska ne, ba su da hankali, su ma sun zarge ka da haka. Amma yau kawai don sun kawo ma solidarity an yi maja, sai ka mai da su 'yan uwanka, kana fifita su ma sama da ainihin 'yan uwan naka wadda ma ba su zage ka ba. Ala ayyi halin, yana da kyau malamai suna taka tsantsan, in ba haka ba rayuwarsu za ta dinga tafiya akan tanakudi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.